Hankalin shahararren ɗan majalisar tarayya kuma majority leader wato Alhassan Ado Doguwa, hankalinsa ya yi matuƙar tashi a gidan kurkuku yayin da kotu take yunƙurin yanke masa hukunci a bisa daidai da laifin da ya aikata, wanda kotun take tuhumarsa da kashe mutane tare da ƙona wasu da ransu da kuma yunƙurin ƙona ofishin hukumar INEC ta ƙasa da kuma ƙona ofishin jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Tudun Wadan Ɗan Kaɗai. Sai dai kuma al'umma fa sun ce cewa ba fa zargi ba ne, kuma kazalika ba tuhuma ba ne, domin tabbas Alhassan Ado Doguwa ya kashe mutane kuma ya jikkata wasu game da banka wa ofishin jam'iyyar NNPP wuta a ƙaramar hukumar Tudun Wadan Ɗan Kaɗai. Sai dai kuma raɗe-raɗi na fito akan cewa wasu manya-manyan 'yan ƙasar suna yunƙurin karɓo Alhassan Ado Doguwa daga gidan kurkuku domin ganin an wanke shi daga laifin tuhumar kisan da ake yi masa, wanda dubbannin al'umma musamman talakawan ƙasar ta Najeriya hankalinsu ya matuƙar tashi yayin da suka fara tunanin cewa yanzu a Najeriya ashe kowa ya a duk wasu 'yan siyasa da masu kuɗi sun fi ƙarfin doka, kawai doka tana aiki ne kacal akan talakawa. Haka zalika shi ma dai wato ɗan majalisar tarayya wanda ya samu nasarar tsallakewa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa cikin ƙanƙanin lokaci za ta gurfanar da zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya a gaban kotu, wato dai Honorable Aliyu Madaki, yayin da shi ma ake tuhumarsa da fito da bindiga a cikin al'umma domin barazana ga lafiyar al'umma. Da dai ya bayyana akan cewa kare kai ne daga abokanan hamayya, musamman ma 'yan jam'iyyun APC da suke yunƙurin far musu, wanda sun yi a baya lokacin zuwan Madugu Kano. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin tare da jin irin halin da Alhassan Ado Doguwa yake ciki a gidan kurkuku da kuma hukuncin da kotun take yunƙurin yankewa da kuma wasu raɗe-raɗi cewa za a wanke Alhassan Ado Doguwa, da kuma yadda wani barista na gwamnati a jihar Kano ya fito shi ma dai wasu maganganu akan Attorney General na Kano zai yi amfani da damar sa gurin wanke Alhassan Ado Doguwa. Masu sauraro, muna so da ku gyara zama tsab domin jin cikakken wannan rahoton har ƙarshe. Sannan daga ƙarshe dai masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma akan Honorable Alhassan Ado Doguwa wato majority leader, da irin ta'asan da ya aikata a jihar Kano Dabo a ƙaramar hukumar Tudun Wadan Ɗan Kadai, da kuma shi ma Aliyu Sani Aliyu Madaki da ya fito da bindiga. Shin kuna tunanin bindigan da ya fito da ita hakan ya dace? Kuma kazalika kuna ganin abubuwan da Alhassan Ado Doguwa ya dace? Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin kafin mu tsunduma gudanar rahotannin. Sannan muna so wani irin fata kuke wa Alhassan Ado da shi ma karan kansa Honorable Aliyu Madaki, wani irin fata kuke musu? Shin kuna buƙatar a hukunta su ne matuƙar aka same su da laifi aikata ba daidai ba, kuma kuna musu fatan nasara a kotu? Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa cikin ƙanƙanin lokaci za ta gurfanar da zababben ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP wato Honorable Aliyu Madaki. Ɗan majalisar dai ya shafe kwanaki 2 a hannun 'yan sanda, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatarwa manema labarai. Ana dai zargin Honorable Aliyu Madaki, zababben ɗan majalisar ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano, da laifin fito da makami a fili wanda zai iya zama barazana ga zaman lafiyar al'ummar jihar Kano ma baki ɗaya. An tsare Aliyu Madaki ne washe garin da rundunar 'yan sanda ta cafke shugaban masu rinjaye na majalisar tarayya wato Honorable Alhassan Ado Doguwa. 'Yan sanda sun cafke Doguwa ne kan zargin tayar da zaune tsaye da kuma harin da aka kai ofishin hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC a ƙaramar hukumar Tudun Wada ta jihar Kano a lokacin da ake tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisan tarayya. Ana kuma alakanta Doguwa da harin da aka kai ofishin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar adawa ta NNPP da ke Tudun Wada, inda aka ƙona wasu mutum biyu da ransu tare da harbin wasu mutane da kuma kashe wani da harbin bindiga, wanda dai ake zargin cewa Alhassan Ado Doguwa shi ya jagoranci wannan ragaman. Kuma an tattauna da waɗanda aka harba, sun ce cewa Alhassan Ado shi da kansa ya amfani da bindiga ya harbe su, yayin da ɗaya ya mutu. Haka zalika ɗaya daga cikin waɗanda suka ya tsira daga cikin waɗanda aka banka wuta a ofishin hukumar jam'iyyar NNPP da ke ƙaramar hukumar Tudun Wada Ya yi bayanai akan cewa tabbas Alhassan Ado Doguwa da kansa ya jagoranci ragamar, domin bayan an banka wuta suna ji ma yaran Alhassan Ado Doguwa sai kunna waƙar Alhassan Ado Doguwa suna rawa da kuma faɗin cewa duk wanda ya fito su kashe shi. Haka ya sa waɗanda suke ciki suka ji tsoron kar su fito a kashe su, da tunaninsu idan suka tsaya za su iya samun mafaka a wutar, amma rai ya halinsa suka ƙone suka mutu ƙurmus, yayin da shi ɗayan ne ya samu nasara ya tsira, yayin da ya amfani da wani ƙaure a cikin ofishin yake tara wutan da yake zuba, amma shi ma duk da haka ya ji jiki ya ƙoƙone da dama a hannaye da kuma fuska. Shi ma dai ya tabbatar da cewa Alhassan Ado Doguwa shi ya jagoranci wannan ragaman ta'asa. Haka zalika shi ma dai waɗanda aka harba da bindiga an tattauna da su suka ce cewa ɗaya daga cikin su ya ce cewa Alhassan Ado shine dai ya harbe shi da bindiga a ƙafa yayin da ya tashi kuma a ƙara aka bi shi da sara. Sai kuma wani wanda ya bayyana shi kuma sallah ma yake a cikin masallaci da ke kusa da ofishin jam'iyyar NNPP, amma dai duk da haka sai da abin ya riske shi har gaya musu yake shi ba ɗan siyasa ba ne. Suka ce su ai kan mai uwa da wabi suke, babu ruwansu da ɗan siyasa ne kai ko kuma kai ba ɗan siyasa ba. Haka zalika dai hukumar 'yan sandan jihar Kano ta tura Alhassan Ado Doguwa da takardar gayyata saboda na matsayinsa babba kara tozarta shi, amma daga bisani ya ƙi amsa gayyatar hukumar 'yan sanda. Da ƙarshe dai hukumar DSS suka samu nasarar tafke shi a ranar Laraba da yamma ne dai 'yan sanda suka tsare Doguwa a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano da ke Kano a hanyarsa ta zuwa ƙasar Saudiya domin gudanar da umra. Duk da wannan ta'asan da al'umma suke zargin cewa tabbas Alhassan Ado Doguwa fa shi ya aikata wa'innan munanan ta'asa. Sai dai kuma daga faruwan wannan mummunar aikan ne dai bayan da aka kama Alhassan Ado Doguwa ya ɗan ɗibi wasu kwanaki, halin da ake ciki dai yanzu dai Alhassan Ado Doguwa yana gidan kurkuku, yayin da aka tabbatar masa da cewa fa duk duniya babu wanda ya fi ƙarfin doka, kuma kazalika babu wanda ya fi ƙarfin kotu, sai dai kawai idan doka ce bata ga daman yin aiki a kansa ba, musamman ma dai gwamnati. Alhassan Ado dai ya kasance shine dai shahararren ɗan siyasa wanda ya suna a arewa gurin cin kujerar majalisar tarayya, wanda a halin da ake ciki dai shine majority leader, wanda yake yunkurin ganin ya zama sifikan ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya a majalisar ƙasar ta Najeriya da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai sun nuna ba sa jin daɗi tare da yi wa Alhassan Ado Doguwa fatan rashin nasara da kuma kira ga hukumar zaɓe da gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike akan kujerar da aka ce ya sake lashewa a matsayinsa na ɗan majalisar tarayya na shekara ta 2023. Kamata ya tsatsauran bincike domin tabbas shi ma dai akwai lauje cikin naɗi, domin munamuna ya yi ya samu ya ƙara ɗaya kujerar, domin tabbas masu kayan daɗi dai su ne suka ci kujerar, kamar yadda a wancan zaɓen ma na shekara ta 2019 Alhassan Ado bai ci ba, amma saboda ƙullalle da ya ƙulla ya samu nasarar hayewa, ya sa al'umma suke tunanin cewa wannan karan ma fa ƙullalle ce ya ƙulla ta, yayin da ya tabbatar ba ta ƙullu ba, shi yasa ya haɗa da wannan ta'addancin da kuma tada zaune tsaye tare da kashe mutane da kuma ƙona wasu mutum biyu da ransu da kuma harbin wasu game da jikkata wasu mutane a ƙaramar hukumar Tudun Wadan Ɗan Kade. Sai dai kuma Barista Abba Soron Ɗinki, ɗaya daga cikin baristocin gwamnatin jihar Kano, ya bayyana kan cewa magana da ake na Attorney General ya ce zai amfani da damar ikonsa domin ganin an wanke Alhassan Ado daga tuhumar da ake masa na zargin kisa. Wannan kawai duk ƙanzon kurege ne 'yan adawa suke faɗa, babu wani yunkuri da gwamnati take domin ganin wanke Alhassan Ado, kawai a bari doka ta aikin ta a kansa, a tabbatar idan mai laifi ne a hukunta shi, kuma kazalika in ba mai laifi ba ne kotu ta wanke shi tare da bai masa ƙadin haƙƙinsa da al'umma suka masa sharri. Masu sauraro dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a matsayinku na 'yan ƙasa, duba da a ce cewa shugaba ɗan majalisar tarayya mai wakiltar al'umma amma shi yake raunata al'ummarsa, hanya kuwa lamarin dai babu lauje cikin naɗi kuwa. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin fata kuke Honorable Alhassan Ado Doguwa? Shin kuna goyon bayan a masa irin abin da ya aikata, duk da kotun an ce cewa tuhumarsa ake, ba tabbatar da cewa ya aikata wannan mummunar aika-aikan wanda al'umma suke tabbacin cewa Alhassan Ado ne ya aikata ba? Sakamakon ita dai shari'a saɓanin hankali ce. Yasa dai masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin fata kuke wa ɗan majalisar tarayya wato Honorable Alhassan Ado Doguwa, yayin da yau dai bai fi saura kwanaki 3 kacal suka rage a dawo da shi gaban kuliya domin a ci gaba da sauraron ƙarar da ake tuhumarsa gurin kashe mutane da kuma tada zaune tsaye.